Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yau ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu je ga Burkina Faso, inda a ranar Laraba da ta gabata aka ga jeren motoci wanda suke nuna makamai ne aka zo da su ƙasar, wanda jama'a da dama daga cikin ƙasar sun ga ana wucewa ne kawai da wannan makamai ba tare da an san daga inda aka fito da su ba. Kuma helkwatan tsaron ƙasar ba ta faɗi wani abu dangane da waɗannan makamai da ake shigowa da su ba. Ko dai a can kwanakin baya an ce an ga irin waɗannan motoci ɗauke da makamai, amma ba a gaya cewa ga wasu ko makamai koko daga wata ƙasar ba. Mutane dai na ta faɗin albarkacin bakinsu na raɗe-raɗin cewa waɗannan makamai ana siyo su ne domin tsaro, kuma yana ɓoye waɗannan makamai, siyo su da shigo da su ƙasar ne saboda tsaro, domin kada a san sirrinka, don idan aka san sirrinka hakan na ba da bayuwa a san ta yadda za a yaƙe ka. Wasu daga cikin mutanen da suke ƙasan sun ce ko kwanakin baya shugaban ƙasar ya yi oda irin na waɗannan makamai, amma kawo yanzu mutane dai na cewa wannan makamai ne da suka shafi bindigu da kayayyakin fashewa, wanda an ga dai ana shigowa da irin waɗannan makamai zuwa babban birnin ƙasar kafin a rarraba su ya zuwa inda ya kamata a kai su domin ajiya. Sun ce a can baya an taɓa kawo nau'in wannan makamai a cikin sirri, an dai ga shigowar motocin ne a irin wancan lokacin, sannan daga bisani aka rarraba su zuwa wasu yankuna daban-daban na ƙasar. Haka a wannan karon ma ga shi nan an shigo da su babban birnin ƙasar. Na iya bayuwa su ma a raba su kamar yadda aka raba waɗancan. An dai ce irin wannan ana shigowa da su ne ba tare da sanin kowa ba don maganin masu cece-kuce da masu leƙen asiri da dai sauransu.